Shekarunmu Ɗaya, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Gyara zamansa ya yi suna fuskantar juna. Ba kya jin magana ko? Me kuma na yi bro? Na lura, fitina da ni kake nema. Kuma ni yanzu na gaji da faɗa da kai. Kin dai sare kawai yarinya. Laifinki shine ba kya son ɗaura ɗankwali. Kuma gobe Sunday, ki je a yi miki kitso. Ya ƙare maganar yana zaro kuɗi 'yan 1000 cikin aljihun wandonsa. Ya miƙa mata. Zan je a mun, amma please, ni dai kalaba nake so. Shikenan sai a yi miki. To ka bar kuɗin, Khairiyya za ta mun. Tunda na fiddo sai kin amsa. Ni dai ka riƙe sai ka siya min abu da su. Shi abun ba shi da suna? Ɗago kanta ta yi, ta saci kallonsa. Ashe ita yake kallo? Sai ta banko masa harara. Shi kuma ya yi mata murmushi yana aza mata ledar da ya shigo da ita saman cinyarta. Ya ce, ga shi nan, duk da baki min sannu da zuwa ba. To ba kai ba ne ka je ka tafi yawo? Ina fa gidan Ma'az bestie. Fatima ba lafiya, juna biyu ne da ita ma. Shi ne na je na ɗan duba ta. Yamutsa fuska ta yi ta ce, ita kuma daga zuwa sai ciki? Eh mana, alamar abokina na da lafiya kenan ko? Ke ma da kin yi auren 9 months za ki haifa min baby girl ko? Ya faɗa cikin wata iriyar kasalalliyar murya. Tsabar kunyar kalamansa, kasa magana ta yi. Sai ma buɗe ledar ta yi ta ga balangu ne mai rai da lafiya har da zafinsa. Sai ta miƙe tsaye ta wuce kicin. A daidai lokacin kuma Hamza ya shigo cikin falon shi da 'yar Umma ta huɗu da uniform na Islamiyya a jikinsu. Kasancewar su ƙarfe 5:30 suke tashi, manya sai ƙarfe 6. A nutse ta fito, riƙe da plate da ta juyo naman ciki. Ta zauna inda ta tashi tana lura da Dr. Darma yana danna waya. Auta kun taso? Eh Anty Ahyan. Naman ta ba su, sannan ta ajiye saman center table tana faɗin, Malam bismillah, ko na cinye na barka. Idan ka gama chat ɗin sai ka ga wayan. Ni ba chat nake ba, ina duba wani abu ne. Meye kika ce na siyo miki da kuɗin? Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, ba pad ba da cream shaver su ne kike jin kunyar ki faɗa min? Ƙin magana ta yi, ta fara cin nama. Amma shi bai ci ba. Sai ta kalle sa ta ga TV yake kallo. Ka ci mana. Da wanne hannun? Kallon hannayen nasa ta yi. Sai lokacin ta lura ashe ga hannun dama ne ya ji ciwon? Ayya, sannu, ashe da hannun dama ne. Yanzu ya hannun? Kar fa ki damu, zuwa 2 days insha Allah na san ya warke. Har ma da ɗinki na yi, sabida ya yi saurin warkewa. Wai bro da zafi ɗinkin? Uhum, ya faɗa, yana ɗan murmushi ya ce, sai an yi alluran kashe zafi ake yi. Idan kuma jinin mutum mai ƙarfi ne, bata cika kama sa ba. Sai a yi ɗinkin kana ji, sai dai ka yi haƙuri. Allah ya kyauta. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Ina zuwa. Fork zan ɗauka na zo na baka da shi. Inda za ki haƙura zai fi. Ni dama ke ce na siyo mawa. Allah sai ka ci naman nan. Shikenan na ji, zauna ki bani da hannunki. Don ba zan ci abinci da hannun hagu ba. Ɗan murmushi ta yi ta ce, to Ustaz, shi ne yanzu ka daina gayyata ta zuwa wajen wa'azin ko? Next Wednesday sai mu je insha Allah. To Allah ya kai mu. Daga haka ta fara ɗauka tana nufar bakinsa da shi. Yana kallonta yana amsa cikin jin daɗi. Sai dai bata yadda ta kalle sa ba. Shi kuwa ji yake yi ina ma su ma'aurata ne. Suna cikin hakan ya cije ta ga yatsa. Haba bro, wannan ai mugunta ne fi sabilillahi. Don ka ma samu ina baka a baki shine zaka cije ni? Shiru ta yi saboda shigowar Mami cikin falon. Da kallon mamaki Mami ta bi su babu ko ƙiftawa. Sai suka yi mata tamkar wasu ma'aurata. Ahyan ta yi ƙasa da kai tana faɗin, Mami kin dawo? Gaba ɗaya sai yau ta ji bata so ta gansu a haka ba.
Fatanta Allah ya sa Mamin bata ji kalamanta ba. Lura da Mami ta yi kamar ta ji nauyinta, ya saka ta amsa tana zama kan kujera ta cire hijab nata tana kallon autanta. Ta nuna kamar bata ji kalamansu ba. Yayin da uban gayyar ko a jikinsa ya ce, "Mami, sannu da zuwa. Yauwa, ya hannun naka?" "Alhamdulillah, na yi dressing ɗin wajen." Ya ƙare maganar yana aza ƙafarsa gefenta Ahyan yana murzawa. Wani irin baƙon yanayi ta ji mai wuyar fassara, wanda tunda take da shi, idan jikinsu ya haɗu bata taɓa ji ba. Sai son ta janye ƙafar tata take yi, amma ya ƙi janye tasa ƙafar. Gaba ɗaya sai ta ji duk sonta da naman ta kasa ci, kuma tana jin nauyin ci gaba da bashi a baki ga Mami zaune. Kawai sai ta kalli yaran da suke ta wasa ta miƙa musu. A daidai lokacin Dr. Darma ya miƙe tsaye saboda ganin shida ta yi. Ya kalle ta ya ga hankalinta na wajen waya, sai ya saci kallon Mami. Ya ga hankalinta na wajen yaran. A hankali ya sunkuyo ya amshe wayar. Ta ɗago kanta suka haɗa ido. Wani irin kallo mai kashe jiki ya bi ta da shi, murya can ƙasa ya ce, "Tashi mu je." "Ina kuma bro?" Bai yi magana ba ya fita daga cikin falon riƙe da wayar tata. Ta kalli Mami ta ga ta miƙe tsaye ta wuce ɗaki. Da sauri ta miƙe tsaye ta fito tsakar gidan. Yana duƙe gaban tap yana alwala. "Bros," juyowa ya yi ya kalle ta. "Don Allah ni ka bani wayata." Bai yi magana ba ya ci gaba da ida alwala ɗinsa. Yayin da take tsaye tana satar kallonsa tana gulmarsa a ranta. "Zo ki yi alwala." Ta ji muryarsa gab da ita. Ta sauke numfashi, ashe har ya iso gabanta bata sani ba. "Wai ba za ki daina tunane-tunanen nan ba?" "Ba fa komai bros." "To zo ki yi alwala ɗin, ni zan fita." "Ni dai ka jira na gama alwala ɗin to." "To shi kenan, je ki yi." Ya faɗa yana ta kallonta har ta fara ta gama yana tsaye. Da ya ga ta juyo ya maida fuskarsa a kan waya. "Na gama." Bai ce komai ba ya miƙa mata wayar. "Sai ka dawo, Allah ya tsare." "Amin bestie, ko ke fa?" Ta yi ɗan murmushi. "Yanzu faɗa min, me kike so na yi miki tsaraba?" "Ni dai bros, babu komai fa." "Ok. Da ki ce min kina so na siya miki abu, gara ki ce ma wannan baƙin mutumin ya siya miki ko?" "Ban gane ba, wa kake nufi?" "Kin fi ni sani." Ya faɗa yana yin gaba abinsa. Ta girgiza kanta tana mamakin me yasa ba su shiri shi da Abdallah. Saboda ta san dai shi ne yake nufi. Da wannan tunanin ta wuce ta yi sallah. Bayan ta idar, ta dafa indomi, sai da ta yi sallar isha'i ta zauna za ta fara ci kenan. Dr. Darma ya shigo cikin falon. Mami ce ta amsa sallamarsa. Ahyan kuma bata kula shi ba, ta ci gaba da cin abincinta. Yana riƙe da ledar hannunsa ya wuce kicin ya ɗauko fork ya fito ya zauna gefenta yana faɗin, "Bestie, ki daina rowa wallahi." "Shi ne babu ko tayi?" Ya faɗa yana saka fork ɗin ya ɗiba. Sai dai ba sosai ya riƙe sa ba, saboda ciwon da ke a tsakiyar hannunsa. "Kawai dai bros, sharri za ka min. Ni dai na san ba ni da rowa. Na ga dai indomie baka cika cin ta ba shi yasa. Amma time ɗin da kika dafa min da bana lafiya ai ta yi min daɗi ko?" "Ka ga don Allah, tunda ka ɗanɗana ka bar mata abinta mana. Ga abinci can saman dining table, ka je ka zuba mana. Ni dai na san 'yata ba ta da wata rowa." "A'a Mami, ki bar sa ya ci. Dama ta min yawa, guda biyu ce fa." "To ai ba za ta ishe ku ba saboda ci ne da shi." Ahyan ta dinga dariya. Shi dai murmushi kawai ya yi bai fasa ci ba. Mami kuwa tashi ta yi ta ba su waje saboda ta lura kamar Ahyan ba ta son laifinsa yanzu. Inda kuwa a da ne, ɗauke plate ɗin za ta yi, ba za ta bari ya ci mata abu ba. Ya kalle ta ya ga tsakuran abincin ma take yi, shi ne dai ke ci sosai. "Ga saƙon naki nan." Ya faɗa yana nuna mata ledar gabansu da ya ajiye. "To bros, na gode sosai.
Allah ya ƙara buɗi. Amin Aminatu. Sai ta ɗan harare sa. To babbar budurwa, shikenan na ida. Ƙin magana ta yi. Wai me yasa ba kya son ci ne? Ina fa ci, bros. Kafin ya yi magana wayarta ta yi ringing. Ɗaura fuska ya yi, saboda ransa ya bashi AA Mashi ne. Halan kuwa gaskiyar hasashensa shi ne ɗin. Sai gab da za ta tsinke Ahyan ta ɗauka ta yi masa sallama a hankali. Sai kuma ta gaida shi. A daidai lokacin Dr. Darma ya ajiye fork ɗin hannunsa ya miƙe tsaye zai fita. Bros, banza ya mata. Ina za ka je? Bai ba ta amsa ba sai fita da ya yi daga cikin falon. Daga ɗayan ɓangaren Abdallah Mashi ya ja tsaki ya kashe wayar. Saboda a ganinsa ta raina masa hankali. Tana magana da shi tana kuma yi ma wani magana? Ahyan kuwa tsintar kanta ta yi da jin damuwa da abin da Dr. Darma ya mata. Kwata-kwata ba ta damu da kashe wayarsa da Abdallah ya yi ba. Maimakon ta kira shi, sai ma kiran Dr. Darma ta fara ƙoƙarin yi. Sai kuma kiran Amma ya shigo cikin wayar. Wacce sun yi magana da Mama ta waya ɗazun game da abin da ya faru da Ahyan ɗin, shine ta kira ta. A ɓangaren Dr. Darma kuwa, ba ƙaramin zafi da kishi ya ji ba. Ya dai daure ne ya saita kansa yana ta son dojewa da kauda abin a ransa. Amma yana maƙale, gani yake yi ta raina masa wayo. Ko da za ta yi wayarta, ta bari idan baya nan sai ta yi. Yana shigowa cikin ɗaki ya zauna gefen gado, ya zaro wayarsa ya danna mata kira. Ai kuwa ya ji ta busy, alamar tana waya da wani. A take ransa ya bashi har yanzu bata gama waya da AA Mashi ba. Wani irin zazzafan huci ya fusgar daga bakinsa, yana ajiye wayar ya fara rage kayan jikinsa. Jiki ba ƙwari, ya nufi gaban wardrobe ya ɗauki tawul ya ɗaura ya shiga wanka. Ya fi mintuna 15 ciki, sannan ya fito. Sai cije baki yake yi fuskarsa babu walwala ya zauna gefen gado. Ya kuma ɗaukar wayarsa ya kuma kiranta, saboda yana so ya ji har lokacin wayar take yi. Ya so ya basar, amma zuciyarsa ta ƙi barinsa. Doguwar tsoki ya ja ya ajiye wayar, saboda har lokacin busy take. Bai wani ɓata lokaci ba ya yi shirin kwanciya bacci. Sai dai ya jima yana ta juye-juye har bacci ɓarawo ya sace sa. Washegari da asuba, kamar kullum, da an taso daga masjid yake shigowa ya gaida iyayen nasu. Sai dai yana shigowa cikin falon ya samu Mami har da Ahyan suna lazimi. Gari ma ya fara haske. Ta saci kallonsa ta ga ya yi wani kicin-kicin da rai. Bros, ya kalle ta bai yi magana ba. Ina kwana? Lafiya ƙalau. Sai kuma ya duƙa ya gaida Mami. Bayan ta amsa ya tashi tsaye yana faɗin, Mami, zan je asibiti. A mun kunun gyaɗa, na san zuwa ƙarfe 9 na dawo. To, ai Ahyan za ka sanar mawa, tunda ita ce ke haɗa abin breakfast ko? Shiru ya yi. Ita kuwa da sauri ta ce bayansa, ko akwai abin da kake so ne? A'a. To kawo key ɗin ɗakin sai a gyara. In baccin saboda ganin idon Mami da ba zai bayar ba. A dole ya zaro ya ajiye mata gefen kujera ya fita. Mami ta bi shi da kallo tana girgiza kanta, saboda al'amarin yaran ya fara bata tsoro. Ta fahimci sarai fushi yake yi da Ahyan ɗin. Ita kuma maybe bata san laifin da ta yi masa ba. Misalin ƙarfe 9:32. Ahyan ce tsakar gidan tsugunne gaban tap tana ɗauraye ƙananan kayan Dr. Darma da ta wanke, wanda da ta je yi masa gyaran ɗaki ta gansu saman gado nasa. Sai dai bata haɗo da ƙananu kala biyu da ta gani ba. Jallabiyoyi kala biyu ne, milk da white, sai vest kala uku da riga da t-shirt da wando three quarter. Tana aikin tana tunanin shiru bro nata bai dawo ba. Tana a haka Mami ta fito daga cikin falon. Ta yi turus tana riƙe baki. Ta ce, Ahyan, me nake gani haka ni Maryam? Akan me za ki kama yi ma Nura wanki?
Ko fa kalaci baki yi ba, tun safe kike ta aiki, ai rai sai da hutu. Kai, Mami, na sha Lipton fa. Kin ga Bros ya ji ciwo ga hannu, shine sai na wanke masa. To masu sauraro.